To amsa da zan bashi kuma, in ya ce mutane na cikin yunwa, wannan ba da gwamnan jihar Zamfara yake ba, ba da Gamjin Gusau yake ba, gaskiya da Tinubu yake. Kawai ya kafaice ne ya soki Tinubu ya fake da Dauda Lawal Dare, domin da nace da Tinubu yake, shin Dauda Lawal Dare shi ya jaya tafsiri, shi ya ce a jaya tallafin mai Najeriya? Duk bala'in da ɗan Najeriya yake ciki jaya tafsiri ne da rufe boda. Don haka idan har ya ce mutanen Zamfara na cikin yunwa, to wannan gaskiya da mai gidansu yake, Tinubu ya sauka ta fakaice, wanda matsayina ɗan siyasa na riga na gano yanzu gaskiya ya ban ma gwamnan mu yayi ba tuka ta yayi ba.
Wataƙila Zamfara kawai yake da labarin ta, bai san halin da waɗansu jihohin suke ba.
A'a, duk ɗan Najeriya kowace jiha ya san halin da yake ciki, domin ai yana yawo, ai ba Zamfara yake zaune ba, ta yake tare shi Abuja.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yada muku.
Karaduwa wanda aka san da canji na sarki mai Sokoto, kuma sarkin yaƙin jam'iyyar PDP na arewacin Najeriya, kuma mai kare muradodin gwamnati Zamfara, mai shawar jihar Zamfara, mai son ci gaban jihar Zamfara, kuma mai son wannan rashin tsaro ya ƙare a jihar Zamfara, tsaro ya inganta kuma kwanciyar hankali ta inganta a jihar Zamfara.
Na'am, a sarkin yaƙi, a gaka ta wannan kafa kuma ta ɓangaren wato a kira kai tsaye ko tattauna kai tsaye ta wayar tarho. A kamar a wannan karon me ka shigo da shi?
To, a wannan karo na shigo da shi akan wata kwamacala da aka yi tsakanin shekaran jiya da jiya akan wasu kaya da tsohon gwamnan jihar Zamfara ya ɗauka shefi ya kai ma Tinubu gudunmuwa. Wani ɗan jihar Zamfara Usaini wanda ya fito daga wannan yanki ya nuna rashin jin daɗin shi, kuma ya nuna abin da aka yi ba daidai ba ne, amma sai aka samu wani shi kuma ya zo mai da mai martanin cewar ganin wannan abin kila daidai ne.
Sarki yaƙi, kana magana ne akan wato kayan da ko in ce sato kasa katsi da ake yi kwana biyu ɗin nan da suka gabata tsakanin wani Honorable Bello Hussaini daga ƙaramar hukumar Maradun, wanda ya yi magana ko ya sukan lamiri akan kayayyakin da shi sanata tsohon gwamna Abdulaziz Yari ya ba shugaban ƙasa Tinubu domin a raba matalaka, wanda wani magoyi bayan shi Abdulaziz Yari ya ji labari ko kuma ya saurari yadda muka yi da shi Honorable Bello Maradun, ya kuma yi masa martani, ya masa raddi. Kamar idan na fahimta, wannan abun ne kacokan shi ne ya sa ka shigo a wannan kafa domin kai ma ka tofa naka albarkacin bakin kenan.
Eh, wannan gaskiya ne, domin ita siyasa ana yin siyasa ne don al'umma ba don mutum ɗaya ba. Kuma kowane irin fati ɗan adam yake duniya, kowane iri yake, idan har ya taimaki al'umma babu dalilin don baka jam'iyya sai ka zo ka soki abin da ya yi. Idan kuma a fati ɗaya da mutum bai taimaki al'umma ba, babu dalilin da zaka ce ba za ka soke shi ba don kuna fati ɗaya. Wato abin da nake ɗan son in sa bakina a nan, a mu kanmu mun yi tir da Allah wadarai da waccan gudunmuwa da shi tsohon gwamnan jihar Zamfara ɗauka ya kai ma Asiwaju. Abin da ya sa na ce haka, a jihar Zamfara nan muna cikinta, mun gaida al'umma suke cikin kunci, mun gaida mutane ke fama da talauci, mun gaida mutane ke neman ɗauki, musamman jihar da ke fama da rashin tsaro, 'yan gudun hijira ga sunan zube, yunwa cikin ta ishe su, a ce an ɗauki dukiya ta 'yan jihar Zamfara an kai ma wani shugaban ƙasa gudun. Wallahi tallahi wannan shehi bai yi daidai ba, kuma ba mun ce shehi bai taimako al'umma ba, ba na ce shehi ba mai alheri ba ne. A'a, wannan abu ɗaya da shehi ya yi, tsakanina da Allah da ya halice ni, duk ɗan Najeriya ya ji wannan sai ya yi tir da Allah wadarai, domin babu dalilin da zaka ce ka ɗauki gudunmuwar abinci ka kai ma shugaban ƙasa, aka ce wa shugaban ƙasa ba kansila ba, wanda ƙarƙashin shi ake neman komai. Amma ni a to fassara wancan taimako da shehi ya ɗauka ya kai, ni fassara guda ne mata. Na farko dai kaga bai cewa ya ɗauki abinci da kuɗi ya kai mutum don Allah ya ba shi lada. Na biyu, ya kai wannan don biyan buƙatar kanshi da wata manufa, tun da akwai 'yan APC nan jihar Zamfara waɗanda ake takon saƙa da su, waɗanda ake son a tilasta mu shi Asiwaju sai ya ci mutuncin waɗannan 'yan APC, domin idan suna cikin APC za su hana masu Abdul Azizi da su Dodo taka rawar hanci.
To bari a fara biyo mu Tinubu wata hanya, tunda shi ba Bahaushe ba ne, a biyo mai da wannan hanya, sai a je mai da buƙata kuma daga baya.
To amma gaskiya. Amma sarkin yaƙi, shi wancan wanda ya kira kan shi bigin shehi, wanda ya kare muradun shehi akan wannan hatsin ko in ce abincin da ya ba da, ya ce a hirar da aka yi da shi a martanin da ya mayar ma Honorable Bello a Maradun, ya ce a Abdulaziz Yari tun yana gwamnan jihar Zamfara yake ba da wannan tallafin ga shi shugaban ƙasa domin a raba ma ainihin al'umma Najeriya. Kamar wannan bayarwar shi ne ya fito fili har mutane suke ta cece kuce a kai. Shi me za ka ce dangane da wannan magana da idan har magana shi haka take?
Ba ma haka take ba, gaskiya ba gaskiya ba ne. Domin da ya taɓa yi da ta bayyana kamar yadda ya yanzu ta bayyana. Don kuwa wannan ba gaskiya ba ne. Aka fara kuma na ce maka wata buƙata ake so ga Asiwaju. Ba ka dai kai ma shugaban ƙasa kuɗi ka ce ka kai mai Allah shi baka lada. Ba ka kai ma shugaban ƙasa abinci ka ce ka kai mai Allah shi baka lada. Idan lada shehi ke nema, idan al'umma shehi ke nema, jiha kai yake siyasa, Abuja mulki ake yi, amma sai an zaɓe ka jihar ka za ka kai Abuja kai mulki. Ya dawo jiha kai ya taimaki al'umma kamar yadda ya saba taimako al'umma. Ni ba na ce maka fa shehi ba ya taimako ba, a'a, kawai babban matsalar nan wannan bala'i da al'umma yanzu jiya dan mahora ya kira ni, nake tambaya sai nake ce mai, kuma wallahi dan APC ne, nake ce mai to an raba muku buhun abinci ga sarkin yaƙi cikin gari kun ba shi ko kwanon shinkafa. Sai da Allah idan ya samu tiyar shinkawa ka Allah ya sa ya kai azumi ne lafiya. Yace duk abincin nan da shehi ke rabo sai ana son ka ko kana APC, sai wanda ake so sai wanda aka zaba. To balle a ce ka dunkule tireloli ka je ka kai a shugaban kasa, wai a kai ma al'ummar Najeriya, su waye yan Najeriya, wa'anda yan Najeriya za a ba shehi wata shugaban kasa yake so, in shugaban kasa yake so, to wannan ba a tuwa zai kai ba.
To amma sarki yaƙi shi da yake kare a shi shehi din ya ce akwai ma 'ya'yan jam'iyyar PDP a nan jihar Zamfara wanda yake ya riga ya cika Zamfara da ainihin tirololi na abinci. Akwai ma 'ya'yan jam'iyyar PDP wanda yanzu haka suna nan suna jira a raba a ba su nasu kaso, saboda yana yi ne ba tare da nuna bambancin jam'iyya ba, saboda wai ita gwamnatin jihar Zamfara ita ya kamata a ce ta sallami 'ya'yan jam'iyyar PDP, ta ba su abinci, ta tallafa musu. To amma wasu suna nan yunwa na kashe wasu, wasu suna ta barace-barace, to suna nan suna jiran wannan rabon na shehi. To kuma gashi ka ce kamata ya ce ya zo jihar Zamfara ya raba, ko kuma ga ma wani ka ce ya ce ko kwano bai samu ba. Shin yaya wannan, ina gizo ka sakar?
To, wato yayi magana cewa wai 'ya'yan jam'iyyar PDP sun zo ana nema a nan, wallahi ƙarya ya faɗa. Yanzu hirar da nake da kai.
Na'am.
Wallahi tallahi billahi akwai 'yan APC suna can Mafara yau kwanan su 4 a sallamo su, wallahi an kasa sallama su. In kuma ya ce 'yan PDP, to ya ɗaukan mana hoton su a nuna mana mu tabbata 'yan PDP ne. Na ɗaya kenan. Na biyu, mu a gwamnatin mu ta jihar Zamfara, duk wanda a cikin jihar Zamfara ƙarƙashin mai daraja Gamjin Gusau, gwamnan jihar Zamfara, kaji ya ce ɗan PDP ba a raba abinci ba, ba a taimake shi ba, wannan ra'ayin shi ne ya faɗi, ko a'a an turo shi ne ya ci mutuncin mu 'ya'yan jami'ar PDP.
Suna cewa har yanzu gwamnatin jiha bata kaddamar da wasu kayayyakin tallafi ba, sai dai waɗansu daga cikin makaraban gwamnatin suke ɗan ƙoƙari domin tallafa ma al'umma.
Alhamdulillah, nawa Allah godiya da suka yi da haka. To shi gwamna na duk duniya, idan gwamna ga jiha za a yi abu, ba gwamna ke yi ba, makarrabai ke yi. Dama tun azaliya. Kamin gwamna yau ya baka ₦10, makarrabin gwamna ya baka ₦20. Idan ka zo ga jiha yau ka zage mai daraja Gamjin Gusau, ba Gamjin Gusau zai sa ɗauki mataki kanka ba, mukarraban gwamnatin za su a kamo ka a yi maka hukuncin zagin da kawa shugabansu. Idan ka shigo a jiha kai yabi mai daraja Gamjin Gusau, ba Gamjin Gusau zai saka maka ba, mukarraban gwamnati za su kira ka kaiya da abin da kawa mai daraja Gamjin Gusau. To tunda har mukarrabai ne na rabawa, a yi gwamna na raba. Kuma nan da kwana 2 shi kai ne mai daraja gwamna yana nan zai kaddamar da nashi, amma mukarraban shi suna nan suna kaddamar. Ko jiya na samu labarin Sanata Ike Bibis yana bi ward ward ana rabon abinci, kuma kwamishinoni suna nan sun yi tsare tsare. Su kasa wannan gwamnati ba gwamnatin yan totalin bace, ba gwamnatin yan kodin bace, gwamnati ce ta ilimi. Duk abin da za a yi ilimi ake sawa a tsara, maimakon a je a kai abu ana ribibi ana waso so. Mu ba haka gwamnatin mu take ba, gwamnatin mu mai tsafta ce. Duk ayyukan da gwamnatin jihar Zamfara za ta yi sai ta tsaya ta dubi alƙawari.
Ba haka kawai za ta ɗauko aiki wanda ba ta iyawa ba, a zo a kwashe kuɗi a ɓata aikin, ba a yi ba, ba a ga kuɗin ba da aiki. Don haka abin da kasa shi ya fahimta, gwamnatin Dauda Lawal Dare ta bambanta da gwamnatin da suka baro baya. Gwamnatin Gamjin Gusau ta bambanta da duk gwamnatocin da aka yi. Ai dan yankin ya ba shi labari cewar shehi na gwamna har garin su ya je ya yi musu alkawali in ya koma na biyu zai musu hanya. Da ya koma ko kallon su bai kare ba, yau ga Dauda Lawal Dare har ya ba da kwangila hanyar, har an biya kuɗi, har an fara share hanya ana yi. Kaga shine gaskiyar magana kuma shine adalci na shugabanci. Mu wallahi ko ba ka fati mu, idan kai abin alheri tuna waɗi, kuma idan kana fati na kai ba daidai ba, wallahi na cike ka.
Yana daga cikin abubuwan da yake magana cewa yana suka ita gwamnatin Dr. Dauda Lawal cewa ko da ta hau mulki tana ayyukan hanyoyi, amma cikin garin Gusau kawai, babu inda take aiki sai cikin garin Gusau. Har yake tambaya cewa ya za a ce ya ci gaba da mulki haka tunda ba Gusau kawai suka zaɓe shi ba? Sa'annan kuma yana magana cewa ai mutane suna cikin yunwa, ba wai titi za su ci ba. Shin me zaka ce dangane da wannan? Shin da gaske ne Gusau kawai ake yin aikin da shi a gwamna Dauda Lawal yake yi?
To amsa da zan bashi kuma, in ya ce mutane na cikin yunwa, wannan ba da gwamnan jihar Zamfara yake ba, ba da Gamjin Gusau yake ba, gaskiya da Tinubu yake. Kawai ya kafaice ne ya soki Tinubu ya fake da Dauda Lawal Dare. Domin da nace da Tinubu yake, shin Dauda Lawal Dare shi ya ja ya tafsiri, shi ya ce a ja ya tallafin mai Najeriya? Duk bala'in da ɗan Najeriya yake ciki ja ya tafsiri ne da rufe boda. Don haka idan har ya ce mutanen Zamfara na cikin yunwa, to wannan gaskiya da mai gidansu yake, Tinubu ya sauka ta fakaice, wanda matsayina ɗan siyasa na riga na gano yanzu gaskiya ya ban ma gwamnan mu yayi ba tuka sai yayi ba.
Watakila Zamfara kawai yake da labarin ta, bai san halin da waɗansu jihohin suke ba.
A'a, duk ɗan Najeriya kowace jiha ya san halin da yake ciki, domin ai yana yawo, ai ba Zamfara yake zaune ba, ta yake tare shi Abuja. Duk abin da ake cikin sani. Sannan magana ayyuka, shi yanzu ya dubi girman Allah ya hidda son ra'ayi ya ce Gamjin Gusau cikin jihar Zamfara kaɗai yake aiki, wallahi bai mai adalci ba. Local government 10, a kawo min local government guda inda Gamjin Gusau bai je ba tallafin taki ba da noma ɗaya. A kawo min local government guda inda Gamjin Gusau bai ɗauki 'yan sa kai ya kashe maƙudan kuɗi domin a kawo tsaro ba. Biyu, ya kawo local government guda wadda Gamjin Gusau bai hidda kuɗaɗe ana na ana gine-ginen makarantun ne domin dawo da ilimi na yara da 'ya'ya mata ba. Kawo min local government guda wadda yanzu haka ana na ana gyaran asibitoci da magunguna wanda za a ba mata masu ciki kyauta, haihuwa kyauta. Don Allah ya kawo local government guda wadda ba a yi ba. Ni na yi mai alƙawari in ya kawo local government guda wadda abubuwan da ƙirga ba a yi ba, wallahi tallahi billahi za mu je mu kai ma gwamna kuka an mance da local government kaza, a je a yi mata, kuma wallahi za a ya kawo mana. Muna nan muna jira ne. Kuma Gamjin Gusau, na gaya maka, duk wanda ya san zuwan Gamjin Gusau ya san da kyakkyawan manufa ya zo. Shi yasa muke ta addu'a duk wanda zai zama alheri Gamjin Gusau, ko wata jam'iyya yake, Allah ka kawo shi tare da Gamjin Gusau, su yi tafiya da Gamjin Gusau, kuma su kawo wanda zai taimaki Gamjin Gusau a haska ma al'ummar jihar Zamfara da siyasa take da kyauta ma al'umma da jinƙan al'umma da kuma kyautata ma ƙasa da zaman lafiya.
Sarkin yaƙi, mu koma ɓangaren abin da ya shafi ƙoƙarinka na kare ita gwamnatin Dr. Dauda Lawal. Rubuce-rubuce sun fara karaɗe shafukan sada zumunta daga wurare daban-daban, ba ma cikin jihar Zamfara ba, waɗansu kamar suna maka abin da ake kira kamar zolaya haka, ko kuma wani abu mai kama da haka, ko shaguɓe za a iya cewa, na cewar gwamnatin jihar Zamfara nan da kake ƙoƙarin karewa har yanzu ba wani taimakon da ta yi maka. Shin abin da suke faɗi gaskiya ne ko dai soki burutsu ne?
To wannan ba zan ba su amsa ba, wannan lokacin ba da amsa na zuwa. Na faɗa an yi ta min wannan maganganu, ina da koyau da ina tare kai zan nuna maka text a babbar wayata, wallahi text 17 na samu. To amma duk ban ba da amsa ba, amma na 'Yan kwanaki na ta irin wannan tambaya da kai mini, na ga duk wayannan rubuce-rubuce na ta yawo.
na me?
To amma ni in zan ba da amsa ba irin wannan nake so in ta waya ba. Zan kira ku taron manema labarai, zan yi hira live, zan gaya ma duniya. Idan gwamnatin jihar Zamfara ta taimake ni, duniya za ta ji. In ba taimake ni ba, duniya za ta ji, amma ba zan ba da amsa ta waya ba. Sai kai tambayar gaba.
To sarki yaƙi, ai kafin mu wuce, wani zai ce idan an taimake ka ɗin kai tsaye baka jira wani lokaci za ka ba da labari, kamar wasu za su ce kamar inda aka ga ɗan alama haƙi-haƙi da akwai alamar wuta a wuri.
To ai Na gaya maka da a ce kai kaɗai ne na fara jin tambayar nan wurin ka yanzu sai in baka amsa, amma rubuce-rubucen sun yawa, ya kamata in zauna in ba da amsa duk duniya ta gani. Gwamnatin nan ta taimaki sarkin yaƙi kamar yadda wasu ke ba taimake ni ba, a'a ba taimaki sarkin yaƙi ba, ni adda ikon da zan ba da amsa, ba wani zai yanke min hukunci ba. Mu je tambaya ta gaba.
Sarkin yaƙi, a biri a iya cewa ya yi kama da mutum, saboda a kwanaki biyu ko in ce a kusan makonni 2 da suka gabata an jiyo kana yabon wani ɗan jam'iyyar APC, wato Honorable Aminu Sani Jaji, ɗan majalisar wakilai mai wakiltar Ƙauran Namoda da Birnin Magaji. Shin idan da gwamnatin jihar Zamfara ta taimake ka, kana yanke shawarar zuwa kana ƙoƙarin wato bayyana ayyukan shi Jaji da kuma irin yaba ma ayyukan shi, misali tunda ba jam'iyya ɗaya kuke ba?
To alhamdulillah, siyasa kenan, kuma ɗan siyasa kenan, kuma wanda ya san siyasa kenan. Kullum ina nuna mutane ka daina alfahari da jam'iyya, ka yi alfahari da mutum. Idan ina PDP yau jam'iyya ya abin kirki, to sai in hito in soke shi tun da a'a ba jam'iyyar mu guda ba. Wannan ba adalci ba ne. Da aka ji ina magana Aminu Sani Jaji ina yabon shi, akwai dalilai na. Na farko, a yanki ne, duk wanda ya fito yanki ne ya san irin gudunmuwar da Aminu Sani Jaji ke ba wannan yanki na alkhairi ba na sharri ba. Na biyu, duk wani ɗan APC da a jihar Zamfara, ban cire ma kowa hula ba, ya san Aminin Jaji shine riga APC, shine wandon APC, shine hula APC. Wa'ancan da suka zo suna faɗa da Aminin Jaji kamar Sanata Sahabi ya san irin rihin asirin da Sanin Jaji ya yi mishi, ya san taimakon da ya yi mishi, ya san irin taimakon da yawa duka al'ummar shi. A gwamna wanda ya wuce Dodo da kai na ya sani da zai dawo APC. Shi shehi bai yadda gwamna ya dawo APC ba. Amma Sanin Jaji ya yi ruwa ya yi tsaki, ran da Dodo zai dawo APC bai kwana Government House ba, bai kwana gidan shi ba, gidan Aminin Sani Jaji je kwana. Bayan dawowa ta APC aka yi taba da kala, Aminin Jaji da ya ɗaure mai gindi. To yau irin waɗannan mutane su za su dawo ta bayan fage suna neman wannan bawan Allah da sharri, da cewar wai su kore shi a jam'iyya. Kai da ka iska mutum gida zaune ya saka cikin gida ba a son ka, ya rufa maka asiri, kace kuma wai gidan nan kake son ya fita ka shiga. Duk duniya ina aka taɓa wannan? Na uku, Aminin Sanin Jaji, ni wallahi na gaya muku, kowace jam'iyya mutum ke yi kai mishi adalci, domin siyasa ana yin ta don mutane ba don jam'iyya ba. Aminin Sani Jaji, babban bakin jinin da ya ƙara samu ga yan APC su abin da suke so, ko da mai daraja gwamna ya yi abin kirki, a'a kada a yabe shi. Babban bakin cikin su, don me zai gayyaci mai daraja gwamna wurin buɗe wannan masallaci da Aminin Jaji ya gina? Shi mai girma gwamna jahili ne, shi ko sai ya ce a bani zuwa tun da ai ɗan APC ya gina. Haka suke so ko? Gwamna sai ya je aka kaddamar da masallaci da shi, kakka daɗa ka a ƙara, sai aka ɗauki ƙiyayyar duniya aka ɗora ma Sanin Jaji, aka ɗauki laifin duniya aka ɗora mishi. Yanzu ka bibi abin da ya zo ya kaddamar, bibi abincin da shi Sanin Jaji ya zo ya kaddamar, ɗan APC ne ai. Na rantse da Allah, duk lokal government inda a jihar Zamfara babu inda Sanin Jaji bai kai abinci ba. Duk lokal government 13. Ni wannan har inda Allah ina ba da shaida. Ai ni abin da na gani nake shaida. Na biyu, ka tafi shi Ƙauran Namo da inda aka yi shi sanata shi Sahabi Ya'u. Ai gudunmuwar masallaci ake nema a yi masarauta kai. Sanin Jaji ya cire naira miliyan 30 ya bada. Ku tambayi sanata ko naira bai bada ba, amma ya ce naira miliyan 10 ya bada a birin farin fa a sa hannu a kori Sanin Jaji jam'iyya. Don Allah mu daina siyasa kiyayya, mu daina siyasar jam'iyya, mu yi siyasa ɗan adam wanda muka tabbata ya yi abin kirki, mu yaɗa abin kirki ne. Shi ne siyasa. Domin mu ya adawa yanzu muka ce Sanin Jaji ya yi abin kirki, zai ji daɗi, zai ƙara yi, amma ya yi abin kirki mun zo mun soke shi. Kaga jikin shi mutuwa zai yi, zai ci a to tunda abin da ma da muke yi ba a yaba, me amfani shi? Amma yi mu da ke yabon shi yanzu daɗi zai ji, sai ya ƙara ya ƙara wa mutane. Kuma su al'umma wannan yanki sun san abin da sarki ya ke waɗi ba sharri ba ne, ba ƙirƙirowa ba ne, ba rubutu ba ne, abin da aka yi ne live na jarida.
To amma sarkin yaƙi, a baka ganin cewa mutane za su ga kamar Aminu Sani Jaji ya hayar ka ne daga kana matsayin sarkin yaƙin jam'iyyar PDP, saboda kana da baki kuma mutane, miliyoyin mutane ciki da wajen jihar Zamfara suna sauraren ka, ko in ce Najeriya ma ga baki ɗaya suna sauraren irin shirye-shiryen ka. Baka tsoron a ce kamar ya hayar ka ne domin ka kare muradun shi?
To bari in gaya maka, ai dai watan azumi muke ciki ne ko?
Na'am.
Kuma ina tunanin mata akasari masu saurare na duniya musulmai ne yan uwana.
Haka.
Billahi allazi la illa huwa, da rana guda in na taɓa waya da Sanin Jaji, kada Allah shi bani ladan azumin da nake yi. Waya wannan in na taɓa yi ne daga ran da na fara magana ta haddasa da yanzu. Ka ji ɗaya?
Haka.
Na biyu, idan Sanin Jaji ya aiko wani wuri na da ₦10 da sunan in zo in kare muradi ne ko in yi magana kai ne, shi ma kada Allah shi bani ladan azumi na. In dai ya aiko da sunan ya ban kuɗi in kare muradi ne.
To
sarki yaƙi kirki, in musulmin kirki ne zai yadda da wannan magana, sai dai dan adawa maki ya kake kenan.
To sarki yaƙi, idan ba a baka ba misali, watakila raɗe-raɗin da mutane suke cewa gwamnati bata taimake ka ba, can kake ganin kamar tahe mai shi yasa kake ƙoƙarin ka yaɗa zango can ko ka yi gurbi can wajen.
To shikenan. To amsa ta ƙarshe, na roƙi Allah, Allah shi kaddara Sani Jajin ya taimake ni. Kuma ita gwamnati da suke taya ma ɗin ba taimake ni ba, ni ban yi hira da su ba, ni ba san sirri na ba. Tun ran da na zo Zamfara yau ina da cikin wata na huɗu nake Zamfara. Duk ɗan APC da a jihar Zamfara akwai wanda ya taɓa ganin na ƙofar gidan shi ko ya taɓa jin na buga waya taimake ni, to sai buga waya. Amma dai na ce ban son ba da wannan amsa live, duniya za ta gani. Kaga ina da media Karaɗo Group media wadda ke Kaduna zaune, duk shirye da nake suke watsa shi kamar yadda kuke watsawa. Amma nan da zan kira in mai da martani masu yama ɗiɗi ta zama wani ya zazzage ni, ya yi maganganu cewar ina kariyar wahala, ina bai yan wahala, ina ni maganganu ne. Amma nan da zan ba da amsa yana zuwa, kamar yadda ke ban ba da amsa yanzu, yan kwanaki suka rage ba su kwana 3 duk zan kira ku, zan yi taron manema labarai, lokacin ne kowa zai ji shin gwamnatin da ake yama ɗiɗi ba taimaki sarkin yaƙi ba da gaske ne? A'a, shin ta taimaki sarkin yaƙi? Yan sharri ne ke yawo da sharrin su? Duk a saurare ni, za a ji ni da yadda Allah.
Idan Aminu Sani Jaji ya neme ka, alal misali kana matsayin sarkin yaƙin jam'iyyar PDP na ma arewacin Najeriya, shin idan ya neme ka domin ka haɗa kai za ka iya barin tahiyar ka koma tahiyar shi ganin irin tallafin da yake ma al'umma?
In ya neme ni in haɗa kai in bar tahiya, wacce tahiya zan bari in bi? Misali shi tahiya ta da tamu daban-daban ce. Ai tahiya Aminu za ta tahiya al'umma ce, ni ma tahiya ta al'umma ce.
Ana maganar jam'iyya ne.
Ta al'umma ce. A'a, ni ka ajiye magana jam'iyya, ni magana al'umma nake yi. Na gaya maka, ni duk mutumin da ke cikin jam'iyya kowace iri in ya taimaki mutane sai na hito na gaya ma duniya. Ni magana al'umma nake, ba magana jam'iyya nake ba. Ba su je ki ta maganganun sa na jam'iyya ba, ban da mana magana jam'iyya. Magana ni al'umma nake yi, wanda ya taimaki al'umma ko PDP kake yi baka taimakon mutane, wallahi tallahi billahi sai na hito na yaƙe ka. In ku yanzu yan PDP da nake yaƙa na Katsina ba yan jam'iyya ta ba ne. Yakubu na roƙon marke ba takar gwamna mana ba, ba yaƙa ta nake ba. Mai gidana kowa ya san mai gidana Dr. Matazo, ba faɗa nake da shi ba, ba yan PDP ba ne. Don me nake faɗa da su? Domin rashin kishin al'ummar su. Da nake yaban duk kwarɗa ɓangaren tsaro, duk kwarɗa ɗan PDP ne, ɗan APC ne. Yau in akwai wanda zai sa a kashe ni, duk kwarɗa ne. In akwai wanda na cima mutunci, na cima zarafi jihar Katsina, su duk kwarɗa ne. Amma yau sai in ƙintowa ya kawo maganar tsaro, ya taimaki mutane, na tabbata tsaron nan ya yi da gaske, kuma sai in soke shi. Ai duk wannan hauka ce. Kai ni jama'a nake yi ba fati ba. Wanda ke magana jam'iyya ya kai ya riƙe jam'iyya, san jam'iyya mutane ne jam'iyya. Duk inda mutumin kirki yake, ni shine jam'iyyata. Duk inda mutumin arziki yake, ni shine jam'iyyata. Duk mai taimakon mutane, ni shine jam'iyyata, kuma dole in tallata shi.
Sarkin yaƙi, daga ƙarshe idan muka waiwayo waccan maganar da muka soma da ita, a menene fatan ka a nan gaba ga shi Sanata Abdulaziz Yari don kada ya sake maimaita irin wannan abin da ku kuke kallo a matsayin kuskure?
A ni shawarar da zan ba mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara Abdulaziz Yari, a matsayin shugaba wanda ya shugabanci kuma ya san abin da ake ce ma shugabanci, a duk lokacin da Allah ya hore mishi abin taimakon jama'a kamar yadda ya saba taimakon jama'a, to ya fara taimakon jiha tai, a kai ma ya fara taimakon local government din shi kamin ya shigo wata local government, tun da yana da arzikin da zai taimaki jihar Zamfara, ba sai ya ɗauka ya kai ma uwa duniya a zo ana ya maɗiɗi ba zarge-zarge. Kuma har ko gobe irin wannan dole a yi zargin wata buƙata yake nema ba don Allah ya kai ba. Wannan shine shawarar zan ba tsohon gwamnan jihar Zamfara.
Daga ƙarshe me za ka rufe da shi?
To da ƙarshe ina roƙon Allah albarkacin wannan wata mai daraja, Allah ka kawo mana kwanciyar hankali jihar Zamfara, Allah ka kawo mana tsaro jihar Zamfara, Allah Ubangiji wannan mai daraja Gamjin Gusau, Ubangiji Allah ya ƙara mai ƙarfin gwiwa da iko na ci gaba da ayyukan alkhairi da ya ɗauko. Kuma wancan ɗan adawa da ake cewa ina yabo, ina mishi addu'a da fata alkhairi, alkhairi nan da yake wa al'umma da ɗakin Allah nan da ya gina, Allah ya sa wannan masallaci ya zama sanadiyyar tsira sai gobe kiyama.
Allah ya sa wannan masallaci da ya gina ya zama sanadiyyar tsira iyalan shi da mahaifan shi gobe kiyama, kuma Allah ya ƙara mai ƙarfin gwiwa na taimakon al'ummar shi da yankin shi.
Tuma, na'am, da fatan lokaci na gaba za ka ba mu lokaci domin tattauna su muhimman abubuwa idan mun buƙaci haka.
Wannan gaskiya ne, na kuma gode, Allah saka da alheri.
To, masha Allah.